An ka sani Abu Gireza, ko kuma wasu suna ce mai Abu Mai Masa.
To, Malam Abu, ga ka cikin wani ibtila'i, kamar me ya faru?
To, jiya na da daddare kusan ƙarfe 3 mun ka samu abin ga maƙwabta sun ka buga muna, suna yi muna abin ga ga wuta nan, ga wuta nan, ga wuta nan ta tashi. To da mun ka ta ni dai da ni taso ni hito ni gane ta, dama nan ciki nan nika aji ɗan muka aji kayayyakinmu na masu amfani. Sannan masu kawo muna sannan abubuwanmu na sana'o'i, duk abin da an ka haɗa duk nan na aka masu ana ajiyewa. Don mi? Don saboda kar wani abu ya shiga. Inda duk lokaci ya yi kowa sai a ɗebo nashi a bashi. To sai gashi maƙwabta suna buga muna wuta, wuta, wuta. Ni ko da nisan lallai akwai abu waɗanda ba nawa ba ciki. Sai ni taso ni hito ni ɗauki ɗan makulli sai na buɗe wurin. Da na buɗe wai da zimman in shiga in ɗauko wannan leda da wannan bokitin da aka sa kuɗaɗen mutane don a yi saving ɗinsu. Sai wutar sai ta bugo ni. Da ta bugo ni sai ɗaya ni juyo hakan ga in dawo, sai ɗaya ni darje na faɗi. Sai ni ɗora abin ga rairaye, ina da rairaye har ni hito. To da ni hito kuma sai gambon kuma ya taho ya sake ruhewa. To da ya ruhe daɗa shi kenan, sai da aka kashe wutar an ka sa itace ana bugu ne sannan ya buɗe. Shi an musabbabin duk wannan faɗuwar da ni, shi an musabbabin duk wagga abin ga ƙonuwa.
Na'am. To yanzu misali ita wannan wuta, kawo yanzu an iya gane cewa dalilin faruwarta ko dalilin musabbabin tashinta?
To mu dai muna sa ran wayoyi na cikin sili, saboda kusa suna ta abin ga wargi ciki, sannan kuma kusa suna cin abin gan wayoyin. To muna sa ran wutar da an ka maisuwa ita ta ummul haba'isin wannan abun. Na san da ta kama sai da silin ya ƙone sai ta sauko, da silin da ya sauko sai ya ba sauran abubuwan da a ciki. Akwai ita mai ɗaki na wasu lesussuka da ta anso tana saisuwa da turame, duk gaba ɗaya abin ga suna nan ciki kuma sun ƙone.
To
Sannan ni ma akwai 'yan dukiyoyin mutane da a wurina waɗanda nika ajewa, babu dai abin da an ka hisuwa dai.
To yanzu kamar sanin kowa ne cewa akwai hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kebbi, wadda idan irin wannan ibtila'in ya samu akan rubuta ƙorafi na wato takarda a isar musu da ita domin neman tallafi. Kawo yanzu wani irin mataki kuka ɗauka wurin ganin kun rubuta wannan takarda?
To gaskiya yanzu ba mu ɗauki matakin komi ba, don saboda wanga mu gare mu shi an na fari. Sannan ba mu san irin process ɗin da aka yi ba ha a kai can a samu irin wannan. Lalle in dan kan gudunmuwa muna son gaskiya gudunmuwa sosai. Don mun yi hasara wallahi ƙasa ta hi ta miliyan 1.5. Ta hi wannan. Don ko ita mai ɗaki na, na san tana da turame waɗanda yake suna kai kusan suna kai 900,000. Wallahi ni ma da na shinkafa da na mai waɗanda annan, wallahi na san su ma sun hi dubu nan 900. Sannan na san akwai wasu lesussuka biyu waɗanda an ka ajiye kusan 160,000.
To da ƙarshe wani kira za ka yi ma ita gwamnati, musamman wurin ganin kila ta kawo muku ɗauki a wannan mataki da kuke ciki?
To gaskiya muna kira ga wagga gwamnati ta mutane, don wagga gwamnati ta mutane ta. Sannan mu wagga gwamnati alhamdulillah duk abin da aka yi gwargwado ba mu da marena gare ta sai dai wurin yabawa. Muna kira gare ta don Allah muna buƙatar Taimako na gaugawa domin mu ɗan rage raɗaɗin abubuwan da sun ka salwanta. Kuma more especially kamar dai na mutane, don mu namu gaskiya bai tun da Allah ya kawo muna wanga ba mu haye damuwa ba irin na mutane. Don na mutane shi an matsala. Don ko da haka ko babu haka, dole su na mutane sai ka ba su abinci. Shi ya sa muka roƙo ga wagga gwamnati don ta taimaka muna don Allah mu rage hasahin wagga lalura, ibtila'i da abin ga ya ci muna.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.